ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin albadal. Dama mun kasa shi gida biyu, mun karanta baituka huɗu, yanzu saura baituka huɗu su za mu karanta yau insha Allah. Na wa min damiril hadir zahira la tubdilhu illa ma ihatatan jala. Mala Aminu, bismillah.
Nan na ga kamar guda uku na gani.
Ha?
Yani kamar uku na gani a nan.
Baitukan? Huɗu ne. Ai baituka takwas ne, muka yi huɗu.
ومن ضمير الهادر الظاهر لا.
Wajen zahir rawun da fata.
Zahira kenan.
Eh.
Ta kuskure.
To, an samu kuskure a nan ko? Ai wannan zahir ɗin maf'ul bihi ne na fi'ili mahdhuf.
Na'am.
Eh, shine na gaban fi'ilin gaba yayi wa damirin sa nasaba.
Na'am.
La tubdilhu. Ma'ana la tubdil az-zahira.
Na'am.
La tubdilhu.
Na'am, wato ba na'ati ba ne na.
Ba na'ati ba ne.
Na'am.
Eh, maf'uli ne.
Na'am.
Wanda aka shafa fi'ilinsa.
ومن ضمير الهادر الظاهر لا.
Yawwa.
تبدله إلا ما إهاطة جلا. تبدله إلا ما إهاطة جلا. أو اقتدى بعدا أو اشتمالا. أو اقتدى بعضا أو اشتمالا. كإنك ابتهاجك استمالا. كإنك ابتهاجك استمالا. وبدل المضمن الهمز يلي. وبدل المضمن الهمز يلي. همزا كمن ذا أس. نعم. همزا كمن ذا أسعيد أم علي. همزا كمن ذا أسعيد أم علي. ويبدل الفعل من الفعل كمن. ويبدل الفعل من الفعل كمن. يصل إلينا يستئن بنا يعن. يصل إلينا يستعن بنا يؤن.
Na'am.
نعم.
Ya karanta a karanta ya jama'a.
ومن ضمير الحاضر الظاهر لا.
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 تبدله إلا ما إهاطة جلا.
تبدله إلا ما إحاطة جلا.
أو اقتدى بعضا أو اشتمالا.
أو اقتدى بعدا أو اشتمالا.
كإنك ابتهاجك استمالا.
كأنك ابتهاجك استمالا.
وبدل المدمن الحمز يلي.
وبدل المدمن الهمز يلي.
همزا كمن ذا أسعيد أم علي.
همزا كمن ذا أسعيد أم علي.
ويبدل الفعل من الفعل كمن.
ويبدل الفعل من الفعل كمن.
يصل إلينا يستئن بنا يعن.
يصل إلينا يستعن بنا يعن.
نعم.
Na'am, to a karanto gaba ɗaya.
ومن ضمير الحاضر الظاهر لا تبدله إلا ما إحاطة جلا. أو اقتضى بعضا أو اشتمالا. كأنك ابتهاجك استمالا. وبدل المدمن الهمز يلي.
همزا كمن زاء سعيد أم علي. ويبدل الفعل من الفعل كمن يصل إلينا يستعين بنا يعن.
Insha Allah baitukan ba shi da nauyi. Abin da yake cewa wa min damiril hadiri, ma'ana la tubdil الظاهرة من ضمير الحاضر، la tubdilhu, ma'ana kar ka yi badalu da suna zahiri ga damiri na alhadir. Damirul hadir shine damirul mutakallim ko kuma damirul mukhatab, saboda almutakallim da almukhatab ai duk hadira ne, suna gurin inda ake magana. Kun ga babu banda na ga'ib kenan. Na ga'ib baka da matsala da shi. Kuna ganewa? Ba za ka ce akaramtuka, ai ka ɗin damiri ne. Akaramtuka, sai kuma ka ce masa Zaidan, saboda sunansa Zaidu shi yadda kake wa magana. Kun gane? Saboda ka ɗin damiri ne na hadir. To kar ka kawo sunan zahiri kuma ka sashi ya zama badal na wannan damiri zahir ɗin. Kun gane ya jama'a? Ko akaramtani Muhammadan, ni suna na Muhammad. Sai nake ce maka akaramtani Muhammadan, wai ina nufin Muhammad badal ne na wannan ya'un din da mutakallim. Kun gane? Ai damirul hadith ne wannan ya'un din mutakallim ko wannan la yajuz. Amma da na ghaib ne ba matsala. Idan kuka duba baitin da yake sama da wannan, ya ce a ajizul bait sai ce wa arifu haqqahu, ko wa arifu, sai kuma ya ce haqqahu, ko ai haƙa din ai badal ne na wannan hudun. Kun gane? Kun ga suna ne zahiri ya zama badal na damiri, amma me yasa? Saboda ghaib ne, damiri na ghaib ne. Allah kuna gane ya jama'a? Illa ma ihatatan jala, illa ma jala ihatatan, sai wanda ya fito a fili yake nuna ihata, wato yake nuna gamewa. Kun gane? Idan an samu haka to za a iya yi kamar wato badal kulli kenan min al kulli. Kun gane? Amma ihata akwai wasu abubuwa da ake so su shigo ciki, shi yasa aka shigo da badal din. Suna ba da misali da wannan sura, wannan aya ta cikin suratul Ma'ida, ko Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana, ga lana yace idan li awwalina. Kun gane? Lana wannan naɗin sai aka kawo masa kuma awwali na, to wannan naɗin zama badal kuma na wannan na ta farko. Kun gane? Wa akhirina aka yi adafi. To ihata ake so, saboda abin zai iya ba da, zai iya ɗaukar abin da yake ihata din da abin da ba ihata ba, amma badal din aka shigo da shi to sai nuna ihatar. Kun gane? Idan aka ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, ko lana, ko amma can gaban da aka ce idan, ko sai aka ce li awwalina wa akhirina aka haɗu, saboda kar ya zama iya waɗanda suke gurin ne ake suke addu'ar, abin ya zama su kaɗai zai amfana. A'a, li awwalina wa akhirina ya zama amfanin sa ya ihata da waɗanda ma ba sa nan, waɗanda za su zo ma a gaba. Kun gane? To sai ya zama an yi wannan ibdal din na wannan zamirin, aka haɗa shi da jarrarsa ya tafi can da harafin jarrar, can kuma da idafa, ko haka ne?
Da.
Yakunu lana, za ka ce idan, ko li awwalina, li awwalina. Ga na ɗin anan da idafa jarrarsa ta samu, nan kuma lana da harafin jarra, jarrar ta samu. Kun gane? Man dai ala ai halin an yi amfani da wani abu wanda yake ya shafi jarrar a kowane gida. Kuna fahimta ya jama'a?
Na'am.
Idan ya zama haka sai a iya yi. Sai ce a waƙita za ba'adan, ko kuma a'a shi sunan Abin nan din badal din da za a yi yana hukuntawar badalu ba'adin min kulli. Idan ya zama haka, shi ma za a iya yin badal da suna zahiri ga damiri na hadir. Kuna ganewa? Kuna fahimta ya jama'a? A'a, ba ku fahimta ba. Ba ku fahimta ba. Yanzu ku sa ranku akan cewa wasu abubuwa ne guda uku. Ainihin ba a yin badalu da suna zahiri ga damiri na hadir. Damiri na hadir shine damiri na mutakallim ko na mukhatab, shine damiri na hadir. Ba a ɗauko suna zahirin suna kuma a zo ya zama badal na damirin ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu. Kun ji wannan abu? Sai dai da wasu dalilai ɗaya daga cikin uku. Dalili na ɗaya, idan abu yana hukunta ihata, to za a iya yin haka. Na biyu, idan yana nuna ba'du min kulli, za a iya yin haka. Na uku, idan yana nuna badalu ishtimalin, za a iya yin haka. Shikenan, khalas, karatun mu iya wannan ne. Da Allah kun gane wannan abun kawai, duk maganar da za mu yi ana wannan guda uku kawai ake tsaye, su ake so kawai a gaya maka, su ake so ka gane. Kun gane? Na ihata shi muka gama yanzu. Shine ya ce a waqta da ba'dan, ko kuma ya zama yana hukunta cewa badalu ba'din ne min kullin, to za a iya yi masa haka. Kana da bawa, sai ka ce da shi, kake gaya masa, ka ce bi'ituka ba'daka. Kun gane kuwa?
Na'am.
Eh, na sai da kai amma wani sashi naka. Kaga bi'ituka ai ka ɗanta da miri na hadir mutakallim ko? Sai ka ce ba'ada ya zama badal ɗin wannan damirin. Ba'daka.
Na'am.
Ga ba'ad ɗin shine ya zama badal na wannan kaɗin da ka faɗa. Kuna ganewa ya jama'a?
Na'am.
Yawwa. Sai ce a wai ishtimala na ukun kenan, ko kuma ya zama badalu ishtimalin ne.
Na'am.
Idan ya zama badalu ishtimalin ne, shi ma za a iya yi masa haka. Gashi damiri ne na hadir, amma sai a kawo badal ɗinsa suna zahiri. Kuna ganewa?
Na'am.
Shine ya kawo misali da kansa, ya ce ka innaka, kamar a ce innaka ibtihajaka. Kun ga ibtihaja shine badal ɗin ka ɗin. Innaka ibtihaja shine badal ɗin wannan ka ɗin. Lalle kai ibtihajaka kanka istamala ya ji hankalin mutane. Kuna ganewa? To kun ga an sa saboda badal ihtimalin ne, sai aka sa ya iya zama suna zahiri ya zama badal na damiri na hadir. Kuna ganewa ya jama'a? Yawwa. Ya gama da wannan, sai ce wa badalul mudammanil hamza, badal na abinda aka haɗa masa alhamza a jikinsa, yali hamzan, to badal ɗinsa shi ma zai zama yana biye da hamza. Badal almudamman alhamz shine suna na istifham. Suna na istifham ma'ana akwai ai hamza a ƙunshi a cikinsa. Kuna fahimta?
Na'am.
To idan za ka yi badal ga sunan da yake na istifham ne, za ka yi badal, to sunan da za ka kawo ya zama badal ɗinsa, shi sai ka sa masa hamzar a jiki. Kuna fahimta ya jama'a?
Na'am.
Shi ne ba da misali sai ce kaman za, man za, waye wannan? Ai man ismu istifham ne. Man za, waye wannan? A sa'idun, ga badal ɗin kenan. Kun gane? Sai an sa hamza, shi sai an sa masa hamza, zai zama badal ne na ismin istifham, to dole shi kuma sai an sa hamza a jiki domin ya ɗauki istifhamin. A sa'idun, shin sa'idu ne? Am Aliyu, am harafu atafin ne? Magana ta tsaya iya kan sa'id. Kun gane? A sa'idun, kuna ganewa? Man za, man ismu istifham mabni ala sukun fi mahalli rafa'in mubtada. Za ismu ishara mabni ala sukun fi mahalli rafa'in khabarul mubtada. Mun samu mubtada, mun samu khabar. A sa'idun, alhamza lil istifham. Sa'idun badalun marfu'un, badal ne na wannan man din. Am harfu atafin mabni ala sukun. Aliyun ma'tufun Ala sa'id wal ma'tufu ala al marfu'i marfu'un. Kun gane ya jama'a? Kun gane abin da yake cikin wannan gurin? Yawwa. To mu ci gaba. Sai ke cewa wa yubdalu al-fi'lu min al-fi'li. Ai dama mun karanta. Ana yin badal na fi'ili da fi'ili kamar yadda ake yin na suna da suna. Ko? To ana yin na fi'ili ma da fi'ili saboda ai mun karanta shin suratul furqan ma misalin aka kawo shi ko? Wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af. Ko? Yalqa yudha'af. Ko? Yudha'af badal ne na yalqa. Kun gane? To sai sake ba da misali a nan ma. Sai ce ka kamar a ce man yasil, man ismu shartin ne ba ismu istifhamin ba. Ismu shartin ne. Man yasil ilaina yasta'in bina yu'an. Ko yasil fi'l shart, yu'an jawab shart. Amma yasta'in fa badal ne na yasil. Na gane? Kamar a ce man yasil ilaina, wanda ya zumunci da mu, yasta'in ya nemi taimakon mu, yasta'in bina ya nemi taimakon mu, yu'an za a taimaka masa. Idan ka ce man yasta'in bina yu'an, ai jumla ta miƙe. Kun gane? Saboda haka yasta'in badal ne na yasil, aga badal ne na fi'ili da fi'ili. Kun fahimta ya jama'a? Wannan maimaita yayi, mun karanta shi a baya. Mun karanta badal na fi'ili da fi'ili a baya. Kun fahimta? Hal hunaka mushkila? Ma fi mushkila. Ad-dars wadih ka wuduhi shams. Laysa hunaka ghubar yahjizu an-nas an al-fahm. Ko?
Na'am.
Babu wani abin da zai hana a fahimta. Amma duk da haka inda tambaya a ciki ayi inda muka karanta.
Ana talkisin nan da kai na bayan ya ƙara mai mutu mana.
To.
Yawa nan guda Guda uku.
uku. Cewa aka yi ba a canja a yi badal da suna zahiri ga damirin da yake damirin hadir ne. Shi kuma damirin na hadir shine damiri na mutakallim da na mukhatab, su ake cewa damirul hadir. Saboda duk suna halace a lokacin da ake magana. Kuna ganewa? To ba za a yi wa ɗaya daga cikin damirin waɗannan mutum biyun da mai maganan da wanda ake magana da shi, ba za a yi masa a yi wa damirinsa badal da suna zahiri ba, sai dai da wani dalili ɗaya daga cikin guda uku. Ko dai ya zama abin zai nuna ihata, idan zai nuna ihata to sai a yi wannan badal ɗin da suna zahiri ga wannan damirin na hadir. Ko abin zai nuna badal badalu ba'din min kulli, nuna badal na sashi daga kullu, to shi ma za a iya yi masa haka. Ko kuma a badalu ihtimalin, zai nuna badal da ihtimal, to shi ma za a iya yi masa haka. Kun gane? Shi kenan a waɗannan guraren.
Wala idan kullum min ba'di ne shi za a yi.
Kullum.
Kullum min ba'di.
Ban gane ba.
Kullum min ba'di.
Eh, ba'adu a ai na ba'adu min kullin shi ake magana kai. Eh, na ba'adu min kullin shi ake magana kai, shine yake da ɗauke da wannan, shine za a iya yi masa haka. A gane?
Na'am.
Sai na gaba sai magana akan kuma idan suna ne da ya ƙunshi alhamza a ƙunshi a tattare a cikinsa, suna kenan na istifham, wanda dama suna ne na istifham, amma hamza ba ta a zahiri a fili, amma sunan da ya ƙunshi hamza don za a yi mata badal, to sunan da za a zo da shi ya zama badal din wannan suna na istifham, shi sai an samar hamza. Kun gane? Da ya kawo wannan kuma sai kawo mana cewa ana yin badal na fi'ili da fi'ili, shikenan khalas. Kun fahimta ya jama'a?
Na'am.
Amin amin.
Na'am. Dangane da huruful jarri ɗin nan malam. Kamar wal hurufu kulluha mabniya.
Eh, haka yake.
Wani lokacin ita wannan li takan bi majrurinta ne wani lokacin. Misali kamar nan idai wacce ayar da aka karanta takunu lana. Misali da kuma misalin
Ai wannan lamun
alja'izatu lis-sabiq.
Daga nan tana da kasra, can kuma ga ta da fataha.
Eh. Ai duk inda ka je ka same ta, wasalin da ka same ta da shi, ce mata mabani akan wannan wasalin.
Na'am.
In ka same ta da fataha, ka ce mabani al fati. In ka same ta da kasara, ka ce mabani al kasra.
Wato kan takan iya ɗauki
Yawa, kowanne ɓangaren.
Takan iya ɗauka.
Eh, ya danganta ga abin da ta zo ta haɗu da shi.
Kuma sannan kenan kamar wannan naɗin, saboda tana da fataha, shi zai iya zama dalilin da ya ja dole a mata fata, ba za a mata kasra ba, saboda ta bi ta.
To wataƙila a cikin wasu abubuwa da suke da za a bi su da dukka, zai iya zama hakan ne dalili.
Na'am. Saboda aka karanta da
Saboda dama ai aka ɗauko, akwai wasu gurare da dama aka ɗauko wasali a sa saboda su yi muwafaka da abin da yake gaba, karatun ya zama a sauƙaƙe.
Na'am.
To la'alla, ba da tabbas, la'alla wannan dalilin da ya sa aka bata fataha. Saboda zaɗin tana da fataha dan su tafi tare abin ya zama. Na'am.
Ƙa'ida ta imla'i.
Na.
Kasra za ta wani ɗinta shine ya'un.
Na.
A imla'i.
Eh.
Sai ka'idar imla'i shine idan ya'un ta zo, abokin harkar ta shine kisra da malam yake faɗa.
Eh, amma ba gidan yake zance ba yanzu.
Yawwa, ba gidan ba ne.
Akan na yake magana. Ka fahimce ni? Na gane abin da kake faɗa. Eh, na fahimce ka.
Na muwafaqar alifin da fataha, dumma da wawun, kasra da ya'un, ba shi muke magana.
Eh, gaskiya ne. Wancan daban. Kuma akwai wannan ɗin shi ma. Shi kansa imla'i zaman kansa yake. Zaman kansa yake tabbas. Ai yana da littattafai shi kansa. Wannan littattafan nasa idan ka bi za ka samu ita kanta hamza da aka zo ana magana a kanta, sai ka samu dalilin da yasa ake rubuta ta a sama, a ba rubuta ta a.